Yusuf kuma ba shi ya fidda kanshi ba, jama'a ne suka ce mishi an lallai lallai sai dai ya fito.
Hausawa suna cewa idan mafaɗi wawa ne, maji ba wawa ba ne. ‘Yan uwa, ba zan ce komai ba. Zan ɗaura muryar Yusuf Buhari, sai mu zaɓa da wannan ‘yar uwar tashi mai suna Zahra Buhari da shi Yusuf Buhari, wane ne ko wace ce za mu ɗauki nata, wane ne za mu ɗauki nashi? Shin za mu ɗauki bayanan Yusuf ne ko kuma za mu ɗauki bayanan ita Zara ne? Zara dai kun ji abin da take cewa a cikin tattaunawa da aka yi da ita wata kafar jarida akan wannan takara da Yusuf Muhammad Buhari zai fito a garin Daura da wasu local government guda biyu, constituency guda kenan, wanda yake so ya wakilce su a majalisan tarayyar Najeriya. ‘Yan uwa masu kima, shi ma kamar yadda kuke gani, ga shi gidajen jaridu sun yi tattaunawa da shi, shi ma ya yi magana. Sai in sanya, ko in ce zan sanya muryansa ku ji maganansa. Yanzu dai kun ji nata, ku riƙe me ta faɗa cewa shi Yusuf mutane ne, ba shi ya ce zai fito ba, mutane ne suka ce lallai lallai sai dai ya fito. Kun dai ji ita ta faɗa da bakinta. Saboda haka kuma za mu sanya wani yankin tattaunawanta gaba ɗaya, shi ma za mu sanya wani yankin tattaunawan shi gaba ɗaya. Sa'annan inda buƙata a ƙarshe sai in ɗan yi taƙaitaccen tsokaci ba tare da wani suka ko kuma wani abin da ya kama da haka ba.
Me ya jawo hankalinka ka tsaya wannan takarar?
Ya jawo hankali na, ai na zo daga babban gida, so dole ne na tsaya. Na yi nazari kam sosai, na yi nazari, amma na ga ya kamata na fito.
Yusuf Buhari ya bayyana dalilin fitowansa kamar yadda 'yan jarida suka ce, me ya ja hankalinka za ka fito neman wannan kujera? Ya ce saboda shi ɗan babban gida. A cikin maganarsa da ku ji ya ce na ga dole in fito ko wani abin da ya kama da haka. Ya nasabta abin da dole, sai a ƙarshe kuma kamar yadda na sanya muku za ku ji ya ce na ga ya kamata. To kaga a nan inda al'umma ne suka jawo shi suka ce dole ya fito, bai kamata ya ce ya zauna ya yi nazari ya ga ya kamata ba. A can baya kar ku manta, ita Zara cewa ta yi mutane ne, shi ba shi ba ne, mutane ne suka ga ya dace suka ce lallai lallai dole dole ya fito. To tun daga nan kun san me za ku ajiye, kun san muhallin da za ku ajiye maganganun waɗannan bayin Allah. Saboda haka jama'a, za mu sanya muryansa ku ji irin tattaunawa da aka yi da shi, ku ji manufofinsa. Kai in ma na da ajandarsa za ku ji, in ma bai da shi duk da ku ji. Kuma daga bisani za mu sanya ita kanta Zaran ku ji bayananta ba tare da mun bi su kalma bayan kalma, lafazi bayan lafazi, mun warware maganganunsu, mun yi fashin baƙi a kai ba. A'a, duk wanda zai saurari wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya zamto shi da kansa ya yi fashin baƙi, ya yi nazari, ya fahimci manufar fitowansu da saƙon da suke isarwa da ma yanayin abubuwan da ke fita daga cikin bakunansu. Ya shin gaskiya ne, yana kama da gaskiya, ko kuma salo ne da yake kama da salon yaudara? Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Ga bidiyon nan insha Allah.
Jawo hankali na, ai na zo daga babban gida, so dole ne na tsaya. Na yi nazari kam sosai, na yi nazari, amma na ga ya kamata na fito tunda na ga abin da mahaifina ya yi ma Najeriya, ya bauta wa ƙasa kawai za mu ce abin da za a faɗa kenan, ya bauta wa ƙasa. So ya kamata mu ma mu fito mu ba da namu gudunmawa.
Ranka ya daɗe, wasu na ganin cewa ga ka shiru-shiru, ita kuma siyasa tana son mutum mai kaza kaza, hayaniya da wani tabbaci za ka ba mutane wajen gabatar da aikinka?
To, ai aiki ake nema ba surutu ba, ko ba haka ba? To.
Wani sako gare ka ga jama'an constituency naka?
Ai alhamdulillah, constituency na ga an karɓe ni da kyau. So insha Allahu duk mun zazzagaya, mun je duka three local governments ɗin, Sandamu, Mai'adua da Daura. Na ga yadda dama alhamdulillah ina da 'yan uwa da suke siyasa. So duk mun haɗa kai. Mun haɗa kai mun zo muna neman alfarman jama'a, ni zan tsaya takara.
To ranka ya daɗe, za ka fi mai da hankali idan Allah ya sa ka samu nasara?
In na samu nasara, maganan karatu, gaskiya education dole mu yi wani abu kan shi. Bayan education nan aiki, a samo wa jama'a aikin yi.
Matasa most especially.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Zara Muhammadu Buhari, ni ce kanuwar Yusuf Muhammadu Buhari, takarar member House of Representatives 2027. Zan faɗi halayen Yusuf guda uku: mutum mai haƙuri, mutum adali, da mutum mai mutunta mutane. Halaye ukun nan kuma duk mun sani, abu ukun nan ana buƙatar mutum yana da su in yana so ya zama shugaba. Yusuf kuma ba shi ya fidda kanshi ba, jama'a ne suka ce mishi lallai lallai sai dai ya fito.
A to, bayan al'umma sun amsa, sun yi wannan kiraye-kiraye, a bayan ya amsa, ya kasance mai cewa a duk inda ya je zai riƙe amana kuma ba za a same shi da cin amana ba. A shin ya kike ganin wannan lamarin a matsayin 'yar uwar shi na kusa?
Gaskiya ni nake bin Yusuf. Tsakanina da shi zan iya ƙirga so nawa muka taɓa ma faɗa. Tsakanina da shi kenan. To kun ga kuma dama duk wanda ke bin ka ko kake bi shi ka fi faɗa da. To amma ni da Yusuf ba mu wani faɗa kuma saboda.